Talla wata ɗabi'a ce da wasu iyaye mata ke wajen ɗora yaransu domin samun riba. Talla ya zama ruwan dare a birni da karkara, musamman a arewacin Najeriya, inda za a ga 'yan mata da ƙananan yara suna shiga lungu da saƙon unguwanni don ganin sun siyar da abin da aka ɗora musu. Mafi yawan iyaye na ɗora wa 'ya'yansu talla idan suka duba irin ribar da suke samu ba tare da damuwa da zuwan yaran makaranta ba. Wasu kuma na ɗaukar cewa da kuɗin talla ne za su iya yi wa 'yarsu kayan aure idan za su aurar da ita, duk da cewa akwai jajirtattu kaɗan daga ciki da suke kare mutuncinsu har zuwa lokacin aurensu. Wani abin takaici, mafi yawan masu talla musulmai ne Hausawa, yara da ba su mallaki hankalin kansu ba, wasu kuma na gaban iyayensu, wasu kuma marayu ne amma iyayen sun yi buris akan nauyin da kiwon da Allah ya ba su. Matashiya TV ta tattauna da wasu yara da ke yin talla, inda suka bayyana mana lokacin fitowa da koma da kuma ribar da suke samu.
7,000 ko ta 6,000.
Kana sai da ita kullum?
A'a.
In an taso mu daga makaranta nake zuwa in ko je in kuma dawo.
Ƙarfe nawa kake dawo?
Ƙarfe 5.
Shekarun ki nawa?
14.
Me kike yin talla?
Gyaɗa.
Wa ya ɗora miki?
Babanmu.
Me yasa aka ɗora miki?
In muka zauna a gidan ba abin da za mu.
Saboda in nemi halak ɗina.
Ƙarfe 11:30.
Ka koma ƙarfe nawa?
Ƙarfe 4.
Idan na je, idan na siyar, sai in na dawo sai a bar riba ta.
Saboda sana'a an taimaka wa iyayenmu.
Saboda na mu kuɗi biya buƙatar kaina. Eh, da kuɗi na na siya, amma ai babu mu ce ta gyara min ta taho min da ita ce taho talla.
Kuli.
Wa ya ɗora miki?
Ummanmu.
Ƙarfe nawa kike fitowa?
Ƙarfe 10.
Ki koma ƙarfe nawa?
1:30.
Abin da aka ɗora miki kina siyarwa kullum?
Ba kullum ba.
Me yasa aka ɗora miki talla?
Saboda duka rage wasu matsaloli naka na rayuwa.
Kina zuwa makaranta Islamiyya da boko?
Duka ina zuwa, na yi placement izu na 15.
Ƙarfe nawa kike fitowa?
Ƙarfe 10.
Ki koma ƙarfe nawa?
1:30 ko ƙarfe 2.
Yayin da wasu iyaye suka ce talauci ne ke sa suna ɗorawa yaransu talla ko kuma gaza ɗaukar ɗawainiyar gida daga mahaifi, duk da cewa ba a san ransu hakan ke faruwa ba, sai dai dan babu yadda suka iya.
Talauci, in mutum iya da shi ba zai bar ɗansa ya fito ba. Namiji in iya da shi ba zai bar matarsa ta fito ba. To dole ne 'yan tallar rogo su kaɗai sun ishe kin hira a wannan kasuwar. Ko ba 'ya'yanmu ba ne ba, amma ban ma jin daɗi. Mu mun aure da 'ya'yanmu, alhamdulillah, tun duniya tana kwance lokacin nan ba talauci.
Saboda ɓatanci na al'umma yasa ba ma buƙatar 'ya'ya su talla wa'ansu iyaye.
Allah ya ban 'ya'ya, ina iya bakin ƙoƙari na gwargwadon ba su tarbiyya a bisa haƙƙin da Allah ya ɗora mu, kuma alhamdulillahi na yi kuma ina kan yi.
To amma bana barin suna talla saboda ina yin sana'a, ina samun abin da zan biya musu bukatunsu.
Akwai yanayi na rayuwa da ƙalubalallika da yawa da suke sa mutum ka ɗora wa yaranka talla. Dan ka ɗora musu talla ba laifi ba ne ko kuma aibu.
Tarbiyya ana samun ƙarancinta, kuma cuɗanni cuɗe ka yana shiga sosai, yanda kuma a addini kin ga irin wannan abun bai kamata ba.
Abin da sa suke yin talla, za su je su ɗan nemo abin da za a ci a sha a rufa wa juna asiri.
Talla abu ne ba wanda suke ba abu ne mai kyau ba. Saboda ya kamata a ce tarbiyyar yaro yana yi ko da lokaci ga makaranta, amma a dinga zuwa talla ba da amfani.
Dr. Mujahideen Aminuddin shine mataimakin kwamandan hukumar Hisba a Kano, ya yi mana bayanin talla a mahangar addinin Musulunci da iyaye ke ɗora wa 'ya'yansu. Ya ce talla tana daga cikin sana'o'in da ke lalata tarbiyyar yara a yanzu. A ƙarshe har ta kai ga an lalata musu rayuwa akan kuɗi da bai taka kara ya karya ba.
Shi sana'a musulunci ba sana'a da aka haramta inda Allah bai haramta ta ba ne ta halalce. Amma yanzu yadda ake talla, yara suna tun da shekarun da ya kamata shiga makaranta, shekarun da ya kamata zauna ya samu tarbiyya, za a sako shekara 7, shekara 8 har zuwa shekara 20 da yan kai, za a baza su akan titi. Yarinya za ta fito tun daga asuba, ba ita za ta koma ba sai la'asariya, wata sai magariba likis, wata sai bayan mako mu take koma. Babban matsalar shine abin da ake ɗaura mata akan bai kai ya kai ba, da haka kuɗin da take samu ba da abin kanta take samu ba, da abin ƙasan ta take samu. Babban takaici shine za ta je wajen mai gadi ko wani mai shago ko wani mai wani abu ya mata juye. Wannan juyen nan da ya mata da shi zai amfani da ita, sai zan mace tana aikin kalwa, ta san maza, ta.
Lalace, ta balbalce. Yanzu kuma babban abin da ya ƙara faruwa shine sai gan sun koma shaye-shaye. Shine za a ga irin wannan aure an je an yi bai daɗe ba. Saboda me yasa? Kafin a auren an yi rashin mutunci iri-iri, an yi rashin ta iri-iri, an ɓata komai, an ɓata tarbiyya, gashi babu ilimi, gashi ba wata sana'a kirki sai wannan tallan. Da haka talla ya halatta a musulunci, amma wannan tallan da ake haramun ne. Saboda me yasa? Ya ci zarafin ɗan adam, ya ci zarafin yaro, ya tauye haƙƙinsa, ya lalata tarbiyya, ya ɓata fiye da yadda ya gyara.
Ta Mujahidin ya ja hankalin iyaye da su dinga sa ido akan 'ya'yansu da kuma kulawa da tarbiyyarsu don sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Amina Abdulrahman Hassan, Matashiya TV.